Assalamu alaikum da salati ga Annabi. Fabuhilta alladhi kafar, haka yake a Ƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبهت الذي كفر. Wannan yana daga cikin Alƙur'ani wanda ba a cika magana a kansa ba, amma sirri ne mai girma, sirri ne da yake tabbatar, ake tawassuli da shi, yake tabbatar da abin da mutum yake buƙata cikin ƙanƙanin lokaci, ko in ce cikin gaggawa, da taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. To shi wannan fabuhita allazi kafar, ana amfani ne da shi gurin matsa mutum ko kuma motsa zuciyar mutum ko takura zuciyar mutum. Ana amfani da shi ta hanyoyi daban-daban. Wasu ma sukan iya amfani da shi ta ɓangaren abin da ya shafi farraƙo, wanda ba za mu yi magana a kansa ba, sabida ba mu san wa da wa bidiyon zai shiga hannunsa ba. Tabbas akwai farraƙon da ya halatta, wato raba wani da wani. Kamar misali, mace da miji, mace da namiji nake nufi, suke zaman tare ba bisa shari'a ba, in ana so a raba su. To amma idan ka bayar, wanin ma zaman ya halatta, to kuma sai ga an musu mummunan aiki, shi yasa ba za mu ba da ba. In muna dai faɗa ne, wanda shi wannan a cikin ƙanƙanin lokaci ake tabbatar da haka. Haka zalika, fabuhital lazi kafar ana yin sa domin samun soyayya, wato sabida a matsa zuciya ne za a yi. Wato wannan wanda kake so zai iya kasance saurayi ne kake son budurwa, da ƙarshe ta yaudare ka ko don ta ga wani ko wani abu makamancin haka, kai kuma ka kasa haƙuri, za ka iya ka yi amfani da shi. Ko kuma a'a, ke ce saurayin ya zo ya yaudare ki, kike so ki dawo da shi, ya zo a gigice kawai, bai ji bai gani, kawai a ɗaura auren. To shi ma ana yi a fabuhital lazi kafar. Za mu ba da fa'idodinta dai guda uku, insha Allahu rabbi. Na farko, aikin da za mu ba da shi ne ga wanda aka yi wa alƙawari, amma sai a dinga ja masa rai, zo yau, zo gobe, a'a za a yi. Wannan zai iya ya kasance ma ƙila mai shi ya ce maka cewa zai nema maka aiki, ya karɓi takardunka, ya je ya ajiye. To idan ana so a matsa shi, ai kaga alƙawari ya cika, ya karɓa kai, ya ɗauka. To in ana so a matsa shi akan ya ji bai ji bai gani, ya yi, ya shiga ya fita, ya ga inda zai samu maka wannan aikin, saboda yana da dama, shi yasa har ya karɓi takardar ku. To idan har ka bi shi da wannan fabuhital lazi kafar, insha Allahu rabbi, za ka ga shi da kanshi zai dinga neman ka, ka zo ga abu kaza ya samu. Ya ake yin sa? Za ka samu ne lokaci da ya dace, musamman da daddare, ka samu ka yi nafila ko da raka'a biyu ne, sannan ka zauna ka yi miftahul amal. Miftahul amal, istighfari, salatin shugaba sallallahu alaihi wasallam da kuma hailala. Wayannan su ne miftahul amal. Za ka iya ka yi ƙafa bakwai bakwai kowanne daga ciki, ko kuma ƙafa ɗari ɗari idan kana da dama. To sai ka zauna ka ja wannan fabuhital lazi kafar, fabuhital lazi kafar, fabuhital lazi kafar, ƙafa 5555. Insha Allahu rabbi, ba za ka yi kwana 7 kana wannan ba, in dai da akwai aikin da ake nema ɗin, ko kuma wani alƙawari da aka maka ake ta ja rai. To insha Allahu rabbi, a cikin wa'innan kwanakin za ka ga za a neme ka. Fabuhital lazi kafar yana gigita mutum fiye da duk yanda kake tunani. Haka zalika, idan misali shi ma dai wani ne wanda misali shi ma dai mu ɗauka misali da abin da ya shafi aiki, kasancewar da yawa ana buƙatan aiki ko soyayya da sauransu.
So shi yasa nake misali da shi, amma sai ka duba ka ga misalin abin da kake buƙata a zuciyar mutum, to da shi za ka yi amfani da shi akan fabuhital lazi kafar. So shi wannan idan ya kasance misali irin masu aikin hannu ne, mu ɗauka mai wayarin ne, electrician ne kenan ko, sai ka ga guri ana gini, ka samu mai gidan ka ce da Allah idan an tashi za a yi wannan aikin wayarin ɗin, to da Allah a ga aiki na ne kaza kaza, kuma ya san cewa aikin naka ne, kuma ka san ka iya ɗin, to sai ya ce maka to za a yi. To amma sai ka ji shiru shiru, kuma ba wai bai da hali ba ne ba, to ka buga masa wannan aiki na fabuhital lazi kafar 1111. Insha Allahu rabbi wannan aiki da za a yi na wayarin a gidan kai za ka yi su. Wannan na yi misali ne da wayarin, zai iya kasance kuɗi ne a kuɗinka ne a hannun wani, ko ka na wannan kuɗin ne ma za ka iya ka yi na 5,500 ɗin, kuma za ka iya ka yi wannan. Dai ka motsa zuciyar mutum, ka girgiza zuciyar mutum akan ya kasa samun nutsuwa akan abin da kake so na alkhairi gare shi, kuma haƙƙinka ne, musamman ma haƙƙinka, to kuma ya danne maka, to shine idan ka yi amfani da wannan, insha Allahu rabbi za ka ga natijarsa, amma dai ba ta hanyar mugunta ba. To wannan kenan. Domin idan ka ce za ka yi mugunta da shi fabuhital lazi kafar, to fa za ka gani a ƙwaryarka. Malaman sun san da wannan, ƙila shi yasa ba a cika magana a kansa ba. To sannan kuma akan abin da ya shafi soyayya da na yi magana a kai shine fabuhital lazi kafar, ana samun wannan, za mu bari magana akan soyayyan nan, mu bari saboda ba mu san hannun wa zai je ba bidiyon, kada a zo a yi amfani da shi akan ‘yar wata ko kuma ‘yar wani hanyar da bai dace ba. So Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya shige mana gaba, alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.